To suna cikin wannan wahalar, sai Allah ya kawo sauƙi. Sai shi Abdulmuɗalib ya kwanta bacci, sai mafarki. Da ya mafarki, sai aka nuna masa location, ma'ana inda rijiyar Zamzam take tun zamanin Annabi Ismail. Sai aka gaya mata tana wuri kaza, ma'ana tana gabas da Ka'aba, kamar a ce mita 21 zuwa 22 daga Ka'aba, a nan rijiyar Zamzam take, original din. So da aka sai aka gaya ma a mafarki, to ya je nan ya haƙa, zai gano inda rijiyar Zamzam take. Da ya farka daga bacci, sai tara mutanen Makka, tunda ka dama shi shugaba ne na wadin Makka. Ya tara mutanen Makka, yace to shi fa ga abin da ya gani na mafarki, so da haka su zo su taimake shi a wuri kaza a haƙo wannan rijiya da ta toshe, idan ruwan da ya toshe. Mutane sai suka ringa yi dariya, aya za mu yi aiki da umarnin mafarki? A mafarki ba gaskiya ba ne. Abdulmuɗallibi ya ga ba su taimake shi ba, sai ya jawo ɗansa Haris, yace ya taimaka masa su haƙo rijiyar nan. A cikin zinariyar da yake haƙowa, sai Allah ya taimake shi ya haƙo wato wata zinariya. Kasan waɗannan takubban bareyi guda biyu na tambarin Saudiya guda haka, guda biyu haka, takubban Annabi Ibrahim ne. Takubbunan Annabi Ibrahim alayhi salam ne. Kasan Annabi Ibrahim mayaƙi ne. To takubban sa ne guda biyu, za gansa haka a cikin tambarin Saudiya, bareyin takubba. To a cikin wannan dutsen aka samu waɗannan bareyin takubba ɗin na Annabi Ibrahim.
Kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci ta cikin wannan shiri na musamman, a wato shirin da muke kawo muku tarihin Gabas ta Tsakiya tare da Sheikh Nasir Daud, wanda aka fi sani da Didat. Kamar kullum, kamar ko da yaushe ma, a yau ma muna tare da malam bayan ɗan tsawon lokaci da aka je mu ta cikin wannan shirin nasa na wato wannan shiri an ji mu shiru. Kuma wannan ya faru saboda hidima da ya kasance na auren ɗiya da ya da kuma sauran al'amuran yau da kullum da suka sha kansa. A karmakalla, a madadin masu sauraro mune maka sallama, kuma muna miƙo sake jaddada saƙon Allah sanya alkhairi da fatan Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Kamar yadda masu sauraro suka sani, a shirin da ya gabata muna kan tarihin ƙasar Saudiya a cikin tarihin Gabas ta Tsakiya da muke yi. Ana ganin a wannan gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙarasa wancan tarihi na ƙasa mai tsarki, daga bisani kuma mu kalli wasu batutuwa. To malam, mu ne maka sallama a karo na biyu, a yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, ne mana sallama irin sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al-islamu ya alu wala ya ula.
Na'am, muna tarihin Gabas ta Tsakiya kuma mun shiga ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudi Arabia. Sai muka shiga wannan hutu ko wannan hidima ta taso. Za mu so mu karkare wa masu sauraro wani abu da ya rage ko ya saura wanda ba mu taɓa ba a tarihin Gabas ta Tsakiya.
To mun yi abubuwa da yawa a kan tarihin Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki kenan. Dama kusan ina ga abin da ya rage maganar rijiyar Zamzam. Rijiyar Zamzam wacce ta samu tun a zamanin Annabi Ismail alaihissalam, rijiyar Zamzam wanda kuma har yau akwai ta, ana amfani da ita a cikin Masjidil Haram na ita ƙasa mai tsarki, ma'ana a Saudi Arabia. To a ita wannan rijiya ta Zamzam, kamar yadda tarihi ya bayyana, ta samu ne lokacin da Annabi Ismail salam yake jin ƙishirwa. Mala'ika Jibril ya zo ya nuna Hajara inda ruwan yake, ya karta da fuka-fikinsa, ruwan ya tsattuwa, ruwan ya fito. Na Hajara ta sha, ɗanta isha, Annabi Ismail. Kuma wannan ruwa ya zama na wato da shi ta dinga amfani da wannan ruwa, saboda sahara ce, da wato waɗanda suke karaban matafiya kenan na ƙasar Jurhum, a Jurhum da suke fitowa daga Yaman su zo su wuce ita Makka, su je Gaza, su je kuma Sham. To wannan ruwa suna zuwa su karɓi ruwa su ba ta kaya.
An yi kamar trade by barter kenan, ban gishiri in ba manda. Suna buƙatar ruwa, ita kuma tana buƙatar wani abu, sai ta ba su su ɗibi ruwa, ruwan kusan nata ne, su kuma su ba ta kaya. To ta haka suka ringa yin wato trade by barter har mutane suka samu wajen zama, suka zo suka zauna a ita a birnin Makka, suka kafa tanti. Daga tantuna har aka ringa yin gidaje, daga gidaje kuma waje ya zama a alƙarya, daga alƙarya kuma ya zama gari. Yanzu ga yadda Saudiya ta bunƙasa.
Kaga nan sai ruwa ya samu cikakken asali da tarihi na
To ai ruwa dama kaga shine Asalin rayuwa ma.
Na siye da sayarwa.
Ai duk inda kaga ruwa akwai arziki. A Alkur'ani yana gaya mana: "Waje alna minal ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun." Mun halicci komai, inji Allah, daga ruwa fa. Yanzu kafirai ba sa yi imani ba? Ashe ruwa kenan shine me? Shine sila samar da komai. To kaga yadda ruwan Zamzam ya samar da ita a birnin Makka, wanda kuma birnin Makka a yau tana ɗaya daga cikin manyan birane a duniya. Ina jin shine birni na biyar mafi busy, ma'ana yawan shigan mutane da fitar su duk duniya, shine na biyar, birnin Makka. To shi wannan ruwan Zamzam, ka san bayan Annabi Ismail, wato tarihi ya ja, ƙasa ma ta toshe Zamzam ɗin. Zamzam ɗin ya daina zuwa. Tarihi ya ja, domin kana maganar a tarihin Annabi Ismail zuwa yau, kana maganar tarihin shekara 4,000 da wani abu, 4,000 da wani abu. So da haka bayan Annabi Ismail da Nana Hajara da ma Annabi Ibrahim, rijiyar ta toshe. Ruwan baya zuwa.
Ruwan Zamzam ɗin?
Eh, baya zuwa.
To wanda ake amfani da shi yanzu fa?
Ai shine zan baka labari.
To a bamu mu sha.
To ruwan ya toshe, baya zuwa. Ana ta tafiya sai wajen ya zama sahara ma, ƙayau ma, babu ma ruwan gaba ɗaya. To Abdulmuɗallibi a zamaninsa, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san Abdulmuɗallibi dama ɗabi'arsa ce wato yin hidima ga masu aikin haji duk shekara, saboda babu ruwa, Zamzam ya toshe. Duk shekara shi da ɗansa, yana da ɗansa babba, babban ɗansa Haris, sunan babban ɗansa Haris. To da shi da Haris duk shekara suna shan wahala wajen tara ruwa na mahajjata, ma'ana waɗanda alazai za su zo su yi amfani da shi.
Kafin zuwan Annabi ne ko bayan zuwan
A ina, kafin zuwan Annabi ne alaihi salatu Tun Annabi Adam ma ana aikin haji.
Tun kafin zuwan Annabi ana aikin haji? To za ka gaya mana, muna
Eh, ai mala'iku suka fara aikin haji, sannan Annabi Adam, sannan Annabi Nuhu bayan dufana, da duk sauran annabawa sun yi aikin haji.
Na mu je, za mu zo kan wannan.
To Abdulmuɗallibi da shi da ɗansa Haris suna shan wahalar tara ruwa wanda idan mahajjata sun zo daga wurare daban-daban makotan a ita Saudi Arabia za su yi amfani da ruwan wajen aikin haji. Ka san wata 6 suke yi, wata 6 suke yi suna tara ruwa a cikin duwatsu. Kogo-kogo suke bi su ɗebo ruwa, su je nan su zuba su tara, su ɗebo nan su zuba su tara, kogo-kogo a duwatsu. Sai sun yi wata 6 suna wannan aikin, saboda suna tsammanin alazai za su zo. Alazan kuma suna zuwa, cikin ikon Allah sai su yi amfani da wannan ruwan nasu. To suna cikin wannan wahalar sai Allah ya kawo sauƙi. Sai shi Abdulmuɗalib ya kwanta bacci, sai mafarki. Da ya mafarki sai aka nuna masa location, ma'ana inda rijiyar Zamzam take tun zamanin Annabi Ismail. Sai aka gaya mata tana wuri kaza, ma'ana tana gabas da Ka'aba, kamar a ce mita 21 zuwa 22 daga Ka'aba, a nan rijiyar Zamzam take, original din. So da aka sai aka gaya ma a mafarki to ya je nan ya haƙa, zai gano inda rijiyar Zamzam take. Da ya farka daga bacci sai tara mutanen Makka, tunda ka dama shi shugaba ne na wadin Makka. Ya tara mutanen Makka, yace to shi fa ga abin da ya gani na mafarki, so da haka su zo su taimake shi a wuri kaza a haƙo wannan rijiya da ta toshe, idan ruwan da ya toshe. Mutane sai suka dinga yi dariya, aya za mu yi aiki da umarnin mafarki? A mafarki ba gaskiya bane. Abdulmuɗallibi ya ga ba su taimake shi ba, sai ya jawo ɗansa Haris, yace ya taimaka masa su haƙo rijiyar nan. Suka zo wurin da aka misalta masa a mafarki, suka fara yin haƙa da shi da ɗansa Haris. Yau in sun yi sun gaji su tashi, gobe su zo su ci gaba, jibi su zo su ci gaba. Mutanen gari idan sun zo wucewa sun gansu, sai ce kun gansu, ɗa da uba masu aiki da umarnin mafarki.
Eh, suna musu
Sai a kirkira musu, a yi dariya, a yi musu izgili a wuce.
Ana zolaya su.
Eh, ana zolaya su. Kwana da kwanaki, kai rijiya fa ta yi zurfi, rijiya ta yi zurfi. To da rijiya ta yi zurfi, Sai kuma wani abu ya faru.
Menene?
Abdulmuɗallibi shi yake karɓo duwatsun da kayan da shi Haris ya haƙo, shi kuma Abdulmuɗallibi sai ya watso su waje. Ana cikin haka ba sai aka dinga haƙo zinariya ba?
To.
Zinariya, wallahi aka dinga haƙo zinariya gungu gungu. Abdulmuɗallib yana kamawa yana fitowa. Ai mutanen gari suna ganin zinariya ta fito, sai suka ce, "A ai da mu za a raba, a wannan arzikin namu ne." Sai suka zo kuma suka kama taya shi aikin haƙar rijiya. To a cikin zinariyar da yake haƙowa, sai Allah ya taimake shi ya haƙo wato wata zinariya. Kasan waɗannan takubban bareyi guda biyu na tambarin Saudiya guda haka, guda biyu haka, takubban Annabi Ibrahim ne. Takubbunan Annabi Ibrahim alayhi salam ne. Kasan Annabi Ibrahim mayaƙi ne. To takubban sa ne guda biyu, za gansa haka a cikin tambarin Saudiya, bareyin takubba. To a cikin wannan dutsen aka samu waɗannan bareyin takubba din na Annabi Ibrahim.
Na'am,
a nan wajen, a nan wajen, a rijiyar Zamzam ɗin da ake haƙowa, a nan aka ciro su a cikin dutse guda biyu a haɗa haka. To shi sai ya ce da Allah su ban mu wannan, amma zinaran ma ya ban musu.
Wannan kawai yake.
Eh, wannan kawai yake so, wannan kawai yake so.
Ya san daga ina suke ko kuma a'a kawai?
Ai akwai ilhama. Ai Allah ya masa ilhama, ka gane? Sai ya ce shi wannan bareyin yake so na takubba. Suka ce inda wannan ne mun ban maka. Suka ɗebe zinariya suka tafi su.
Ka ji son zuciya ta.
Yi mana.
An ce da ku zo a yi.
Yi mana, sun ki. Shi kuma ya ban musu, ya ɗebe bareyin takubban ya ajiye a gefe. Aka fito da su haka, ga sunan aka ya ajiye. Suna cikin haka sai shi Haris ya yi haka, da ya haka sai ya doko idan Zamzam a jikin dutse, eh, idan ruwa. Habba, sai feshin ruwa ya so ma mamaye shi, sai Abdulmuɗalib ya fusgo shi, Haris ya fito. Ka ji asalin dawowar ruwan rijiyar Zamzam a Makka.
Bayan shekara akalla nawa?
Bayan shekara 4000, wajen 4000 kenan. Eh, bayan shekara wajen 4000 i ɓallo rijiyar Zamzam ɗin, shikenan kuma ruwa sha zai mama mai Haris, sai shi Abdulmuɗalib ya fusgo ɗansa, suka fito, suka ɗebi waɗannan bareyi na takubba suka tafi da su. To ka ji asalin dawowar rijiyar Zamzam tun bayan wato koma ga Allah na shi a Annabi Ismail da babarsa Hajara. Ka gane ko? Dubban shekaru. To shine wannan ruwan Zamzam har yau fa ake amfani da shi fa. Shine har yau ake amfani da shi tun kan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun kan a haifi baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a Abdullahi. Ka san a cikin ma 'ya'yan shi Abdul Muttalibi, Abdullahi shine na ƙarshe, Haris na farko, Abdullahi na ƙarshe. Baban Annabi shine na ƙarshe, dan auta. Daga shi Abdul Muttalibi bai ƙara haihuwa ba, da Salma bai ƙara haihuwa ba. Shi yasa ai da aka haifi Sayyidina Abdullahi sai Allah ya jarrabe shi. Ka san a zamanin da gori ake in baka da 'ya'ya.
Haka.
Yanzu ne ake gudun 'ya'ya, amma a da in baka da 'ya'ya ma gori ake ma. To an shayo Abdul Muttalib gorin 'ya'ya. Shine ya roki Allah ya ce, "Allah, idan ka bani 'ya'ya mazaji, insha Allah, Allah ne maka alƙawari, na ƙarshen su zan yanka shi, zan maka hadayarsa, zan maka hadayarsa." Ashe Allah ya karɓa. Sai da ya fi 'ya'ya manya-manya guda 10. Duk ga sanan, su Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abbas, su Abi Lahabi, su Abu Talib, duk ga sanan, su Haris ɗin, mazaje. Da ƙarshe sai aka haifi Abdullahi, Sayyidina Abdullahi, baban manzon Allah. Da aka haife shi kenan, sai a mafarki aka tuna ma, aka ce, "To ka yanka shi kamar yadda kai alƙawari." Shi kuma kaga ba zai iya ba, yana son sa, son duniya ya ɗora wa Sayyidina Abdullahi, saboda da hasken Annabi a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. To da haka ya rasa yadda zai yi, ya je duk gun malamai a san yadda za a yi. Aka ce ai sai dai ka tafi wajen kahina. Kahina wato ma'ana wata bokanya a Yasrib, Madina kenan.
A Madina.
Eh, ya tafi wajen kahina a Yasrib, ita ce za ta bashi yadda zai yi.
Ita za ta kawo maslaha.
Eh, haka ya tashi ya tafi can Yasrib, garin su Salma din kenan, matarsa. Ka gane? Ije nan aka kai shi, ta ma ƙyale sai da ya kwana sannan ta saurare shi. Ice ga matsalarsa. Ta ce to a nemo jan raƙumi mana. Aka nemo jan raƙumi, aka ɗora Abdullahi. Ina Abdullahi ya fito, shi za a yanka, ba zai yiwu ba. Aka ɗora raƙuma 10, Abdullahi ya fito. Aka ɗora 20, Abdullahi ya fito. Aka ɗora 50, a sikeli ne irin nasa na wancan zamanin. Aka ɗora raƙuma 90, Abdullahi ya fito. Sai da aka ɗora jajayen raƙuma guda 100 sannan raƙumi ya fito, Abdullahi bai fito ba. Sai ta ce to a yanka raƙumi jajaye guda 100 fansar ran sai na Abdullahi. Wannan ita ce hadaya da za ka yi wa Allah, ta fanshi Abdullahi.
To fa shine fa isi waɗannan jajayen raƙuma. Jan raƙumi mai mugun tsada ne fa a lokacin. Kamar yanzu ne a ce ka ba da jif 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 guda 100. Jif irin wannan ko
Kuma su ma a zo a ce wasu first class.
Kwarai ko Ferrari Ferrari, irin motar France ɗin nan, Ferrari guda 100 a fansar rai. Haka Sayyidina Abdulmuɗallib yayi. Ya fanshi Sayyidina Abdullahi da raƙuma jajaye guda 100. To shi sa har yau ake aunawa diyar rai, ana auna ta da farashin jajayen raƙuma guda 100, kuma duk shekara ana ƙara yawanta. Kaji yadda ya fanshi Sayyidina Abdullahi, shi Sayyidina Abdulmuɗallib. Eh, to wannan shine tarihin ita rijiyar Zamzam wacce ta samu bayan toshewarta sama da shekara 3000, kusan shekara 4000 kenan.
Ita wannan a ce bokanya ne ko kuma ko
Boka ce, boka ce. Ai da an yarda da bokaye.
To.
Ai da an yarda da bokaye. Da bokaye suna yin abu a shari'a ta yarda da su da ai. Daga baya aka haramta harkar bokanci. Ai da ana yin bokaye.
Abin ya samu asali haramta.
Ko zamanin da Annabi alaihi salatu wassalam da shi da Sayyidina Ababakar za su hijira zuwa Madina, suka shiga kogon a Sauru, Allah ya kawo a kuciya da kuma a gizo-gizo. Kuciya ta yi, gizo-gizo ya rufe ƙofar. Waye da hubi junudin lan tarauha. To waɗannan da Allah ya ƙarfafa Annabi da Sayyidina Abubakar, sojoji, runduna wacce Annabi da Sayyidina Abubakar ma ba su gansu ba, ka gane ko? To ai da kuma ma su kafiran Maka da suka zo ba su gansu ba. To ai a wajen an ɗauko wani da ake cewa su ɗaihu, sai a bajar sun ɗauko boka su ɗaihu. Shi duk jikinsa nama ne, ba ƙashi a jikinsa. Juya kai ike kawai, da ido ike yin bokancin.
Saboda tsabar shahara.
Yake yin a kwando ake ɗauko shi, ba ƙashi ko kaɗan a jikinsa. Sunansa su ɗaihu, boka ne matsafi. Da ido kawai yake faɗan tsafin nasa da ido ya nuna mun suna ciki. Amma jahil ya ce ban taɓa kare ta kamar su ɗaihu sai yau. Ya za a yi ga kuciya ga yanar gizo? Ai da sun kau da yanar gizon, kuma kuciya ba ta zauna inda mutum yake ba. Yace suna ciki, suna ciki, ai ita ba ta mun suna ciki.
Shi dai ya iliminsa na bokanci.
Eh, sannan kuma a da ai ana zuwa, aljanu suna hawa kan ɗaya bayan ɗaya, sai a je a satoji a Babila, ƙasar Babila, tun zamanin Annabi Idrisa, tun lokacin Haruta da Maruta. Aljanu suna hawa sama ɗaya bayan ɗaya, sai su sato ji a sama ta ɗaya, sai zo su faɗa wa bokaye, sai a yi tsafi, sai bokaye su ringa faɗan gaibu, sai mutane su ringa ridda, suna barin addinin Allah, suna cewa ai bokaye sun san gaibu ma. Ka gane ko? Ai an daɗe ana yi. To daga baya aka haramta saboda suna karkatar da mutane, suna ɓatar da mutane, suna sa mutane suna shirka.
To ko To ko shi ne har yanzu ake cewa haske gifta haka da daddare?
Eh, aljanu ne har yanzu suna yi, amma ai tun daga nan aka ba sama tsaro. Da Annabi zo sai aka hana.
Shari'a ta
Eh, ai manzon Allah yana zuwa, ai cikamakon annabawa kenan, cikamakon shari'a, cikamakon adalci. Eh, ai hatimin nabi ne wa imamul mursalina. Ai an rufe komai da ya zo. So da haka da Annabi ya zo sai aka yi wa sama tsaro. Ka gane?
An samar da security.
Eh, aka samar da security.
Ji
Ka gane ko? Ita ake cewa Shuhaib, illa man iftaraka sam'a fataka uda shuhaibun mubin. Waɗanda suka je za su saci ji, sai mu bi su da jifa, in ji Allah. Jifan wannan Shuhaib missile ne na Allah, sai ya ƙone su. Aljanu suna mutuwa, suna mutuwa. Duk wanda isamu ya narka ya mutu kenan wallahi, sai ranar tashin kiyama. Waɗanda kuma suka ci sa'a bai same su ba, suna faɗuwa su karere. Su da suke zuwa ban ɗaki yanzu suke damun mutane, ba sa iya zuwa ko ina, sai su shiga ban ɗakin mutane, sun zama guragu, sun zama nakasassu, su dinga cutar da al'umma Annabi. Duk irin su ne har yanzu.
Wato a
Saboda haka zuwan Annabi aka shafe bokanci, aka daina, saboda yana batar da mutane. Ana ganin boka ya san gaibu, aljanu suna satoji daga sama suna gaya masa, sai aka ba sama tsaro, aka haramta shi. Eh, to wancan da aka yi zamanin Abdul Muttalibi ya halatta, ya halatta wajen kahina da ya je, ya halatta.
Na'am, kai maganar kamar aikin hajji tun kafin zuwan Annabi, tunda Abdulmuɗallabi da babban ɗansa Haris su suka yi aikin dawo da idan ruwa na rijiyar Zamzam.
Haris. Rijiyar Zamzam. Eh, haka ne.
Hidimar aikin hajji ce ta sa suka yi wannan ƙoƙarin, tunda suna ɗauke watanni suna tara maja.
Wata 6, Wata 6.
Sai mai sauraro ya ce, yaya aikin hajjin wancan lokaci yake idan aka kwatanta da na yanzu?
To ai aikin hajji da ka sani Ai dama can akwai shi tun daga cikin Attaura da Linjila da Zabura, duk da akwai aikin haji. Amma Alkur'ani da ya zo, aikin haji sai ya kammala. Ka san shi kansa addinin fa, addinin Allah bai cika ba, addinin Allah bai kammala ba sai da zuwan annabi. A zuwan annabi ne ya kammala duk wata doka, duk wata shari'a ta Allah ta tabbata. Daga shi kuma ba za a ƙara yi ba. Ba wanda zai so ya ce shi annabi ne ko ya kawo wani littafi. Ai ba wani littafi ba da Qur'an. Ka gane ko? Komai ya cika. Ma faradna fil kitabi min shay'i, babu abin da muka bari a wannan littafi. Qur'ani littafi ne cikakke, kammalalle. Allah ya kammala shari'arsa a ciki. Saboda haka abubuwan da annabawa ba su kammala ba na daga yankin shari'a, kowace iri ce, manzon Allah shi ya zo ya cika sata. Ai shine cikamakon annabawa din ai. Ya cika manzanci, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka aikin haji dama akwai shi a Taura da Injila da Zabura, amma bai cika ba sai da zuwan annabi. Wasu abubuwan ma na farillansa da sunnoninsa da waye na aikin haji duk ba su cika ba sai zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, dama akwai aikin haji gaskiya.
Na'am.
Na'am.
To ina ganin akan abin da ya shafi aikin haji ke a tarihin ƙasar Saudiya ne.
Na'am.
To sai dai ba mu sani ba ko ka bibiyi mutane a comment ko akwai wanda suka ni dai a iya bibiya ta ban ji wani ya ce ga wani abu da muka rage ko muka lamba a tarihin Makka ba.
Na ga wani ya yi min tambaya kwanakin baya akan wani mutum da na ce ya je ya yi ba haya ya shafa a cikin kanisa, a cikin coci ta Abrahata, wani musulmi.
Na'am to. To eh.
Sai shi yake tambaya wai yaya zan ce wani musulmi bayan a lokacin Annabi Muhammadu bai zo ba babu musulunci?
To.
Kai shi tambayarsa. Kai.
To kai me hujjarka da kace musulmi ne tunda
To ai akwai musulunci tun ka zuwan manzon Allah ai.
Suna so.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai, akwai musulunci tun ka zuwan Annabi Ibrahim.
To.
Ai ko da Allah ya ce millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl, ai tun kan Annabi Ibrahim ma akwai musulunci.
To.
Tun kan Annabi Ibrahim akwai musulunci.
Mu ai sai mu ce musulunci kawai wanda ya karɓi shari'ar Ubangiji a zamanin ma'aiki daga lokacin da ya fara annabtarsa har zuwa ƙarshen duniya shine musulmi. Haka suke ɗauka.
A'a. Tun kan annabi akwai musulunci, amma a lokacin ana ce musu almuwahiduna. Almuwahiduna, monotheist kenan. Monotheist ma'ana waɗanda suka yi imani da Allah ɗaya ne. Ka gane? Suke bautawa addinin Allah, ma'ana a matsayin Allah guda ɗaya. Ka gane ko? Su ake kira monotheist, almuwahidun. Ka gane? Addinin kuma da Turanci ana ce masa monotheism. Mono ɗaya kenan, theism imani, monotheism ma'ana imani da Allah ɗaya. Ka gane ko? Su ne almuwahidun. To su ne tun kafin Annabi Ibrahim.
Kenan.
So da haka ba zuwan annabi ne zuwan musulunci ba, akwai musulunci tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka shi ansa da nake so in bashi, abin da nake so ya fahimta, akwai musulmi da musulunci tun kan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka wannan mutum da ya je ya gaidi ya bata coci, kanisa a can Habasha, musulmi ne, ma'ana muwahidi ne, monotheist ne. Ka gane ko? Musulmi ne. Abin da nake so ya fahimta kenan. A wasu daga cikin Nasara, Kiristoci, su ne suke ganin kamar annabi ne ya kawo, ya kirkiro musulunci. Shi yasa ake ta rigima da su, suke cewa ai su ba su gan shi a cikin Bible ba, so da aka ba su imani da shi ba, annabi shine founder of Islam. Wannan misconception ne. Ka gane ko? Wannan misrepresentation ne. Ka gane ko? Kuma is wrong idea, is fallacy. Ai annabi ba shi ya kirkiro musulunci ba. Annabi ya zo ya cika sa musulunci ne wanda annabawa suka kawo, suka zo da shi tun zamanin Annabi Adam. Annabi Adam ya zo ya yi wa'azi, Annabi Shisu ya zo ya yi wa'azi, Annabi Idrisa ya yi, Annabi Nuhu ya yi, har zuwa kansa Annabi Ibrahim, har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama can akwai musulunci. Manzon Allah cika sa wayi, amma ba shi ya kawo musulunci ba, ba shi ya kirkiro musulunci ba sallallahu alaihi wasallam. Shi cikamakon annabawa ne. Ka gane? Kuma shine shugaban mursalai. Shi ya cika sa musulunci, amma akwai musulunci kafin zuwan manzo Allah. Abin da nake son shi mai tambayar ya gane kenan. Ba annabi ne zuwan annabi ne zuwan musulunci ba, akwai musulunci tun kafin zuwan manzo Allah.
Kenan wanda yake bin kamar addinin Kirista, wanda yadda yake koyo ke bin koyarwar Annabi Isa, yana tafarkin musulunci.
Yi mana. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabiuna man amana billahi wal yawmil akhir wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ai babu ranar da za su mutu ba za su yi, ka gane ko, yi wato bakin ciki ba ranar alkiyama, ko babu tsoro a gare su, saboda sun bi tafarki ga sanan Allah ya jero su, wanda suka bi Tafarkin Attaura da Injila da Zabura, ka gane, kafin zuwan manzon Allah suka bi tafarki da shikenan sun bi addinin da ake so. Ai shine addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai ba wani addini ne daban na musulunci ba da addinin annabawan da suka gabata, duk ɗaya ne. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazina awhayna ilayk wa ma wasabna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu dina wa la tatafarraqu fi. Duk wannan shari'a ce da Allah ya saukarwa Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa da kai shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ku tsaya a addini, kar ku rarraba. Kada ku rarraba a cikin addini, ku haɗa kai ku tsaya a addini. Addinin ku ɗaya ne. Duk annaba addinin su ɗaya ne, tafarkin su ɗaya ne. Shine Allah ɗaya, annabin da ya zo a kowane zamani shine manzonsa. Shi kuma shine cikamakon annabawa. Sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so shi mai tambaya ya gane kenan.
Kamar a kan wannan tambayar da ka ce ba su fahimta ba, addinin annabi ba shi ne ya zo da addinin musulunci.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A cikin littafinsu akwai gurin da aka yi bishara ko nuni da haka?
Kai, ai akwai wurare da yawa da aka yi bishara a cikin littafansu kan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan wani debate ne babba kake a magana a kansa. Wani al'amari ne babba. Akwai maganganun zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, akwai maganganun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Injila, akwai maganganun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Zabura. Duk akwai, an faɗe shi. Kata a cikin littattafan addinin Hindu da addinin Buda za a faɗi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin ma da ake ganin na mushrikai ne, duk an faɗi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a addinin da ba a ambaci zuwan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum yana da shakku zai duba, sai ya je ya duba kenan.
Zai duba ko kuma ya mana tambaya, sai mu gaya masa inda zai gani. Ko kuma yana son mu dan zo a yar muƙabala haka, sai mu fahimtar da shi insha Allah.
Ba wani guri da yanzu mutum za a iya ce mai ya duba guri kaza kamar chapter kaza ko?
A gashi nan a cikin waƙar waƙoƙi na Annabi Sulaimanu a cikin ita Attaura, Shir Hashir min Suleiman. Wannan ne maka Ibraniyanci ne, ma'ana waƙar waƙoƙi ta Annabi Sulaimanu, sura ta 5 aya ta 17. Gashi nan: hikoma mitakim kullu muhammadim zahididi waze zahirai bai da Yerushalayim. Wannan magana ce ta zuwan Annabi a cikin yaren Ibraniyanci. Duk da na ji suna kawo wai Muhammadim, wai mace madim. A'a, kar ku kawo mana corruption. Gashi nan a cikin Talmud ko Talmiz na Yahudawa da Midrash na Yahudawa, exegesis of Torah kenan. Gashi nan Muhammadim, Muhammadu kenan. Im din girmamawa ne, amma da Ibraniyanci Muhammadim. Kan ku ce wannan mace madim. Gashi nan a rubuce a cikin littafin Yahudawa. Saboda haka Annabi Muhammad ake nufi a cikin waƙar waƙoƙi ta Annabi Sulaiman. Gashi nan a cikin Injila Yohana. Gashi nan sura ta 16 aya ta 7. Gashi nan zuwan manzon Allah an faɗa. Ka gane ko? Da ma wa ma yadda anil hawa in huwa illa wahyuha allama shadidul quwa. Gashi nan a rubuce tartar, kwabo da kwabo, kamar da Qur'ani ya faɗa. An faɗi zuwan manzon Allah a wurare da yawa. Ga Deuteronomy 18:18 nan, shi ma 18:15 ma duk an faɗi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Deuteronomy 40, ga Deuteronomy 30 verse 1 and 2, duk ga su nan barjak, prophecies about Muhammad, ma'ana maganganun da aka faɗa na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai shakkuwa zai iya tambayar mu insha Allah.
Ba mu sani ba, ina ganin wannan shine zai kawo mu na abin da ya sauka a tarihin ƙasar Saudiya.
Na'am.
Ko akwai wani ƙarin haske ko wani abu da kake tunanin yana da muhimmanci a tarihin waccan ƙasa kuma ban faɗe shi ba?
Saudi Arabia? To ita Saudi Arabia ai an faɗa daidai gwargwado abin da za a faɗa a kanta. Na faɗa abubuwa guda biyu su suka haskaka ta: zuwan Annabi Ibrahim da kuma ƙarshe zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine suka haskaka Saudiya, suka haskaka Makka, ta zamo alƙarya, ta zamo maraya, ta zamo civilization na duniya, ta zamo center of excellence na duniya. Kuma duk addu'a da Annabi Ibrahim ya ta tabbata. Allah ya ba su aminci, rabbi ja'al haza balada aminan, an ba su. Rabbana wa asfihim rasulan minhum, an ba su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk gashi nan, duk addu'a Annabi Ibrahim ta bi Makka. Alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode wa Allah.
Wannan shine abin da muka iya ɗauka a tarihin ƙasar Saudiya.
Na'am.